Za mu yi sai wasu sun yi wahala, sun je sun yi siyasa, sun shiga zaɓen, sun je sun ci zaɓe, sannan mu zo ce ku gina mana makaranta, ku gina mana asibiti, ku gyara mana zama. A to idan yau Professor ya gama ya zama gwamnan Sokoto, sai kun je kun nemi shi zai gina makaranta a yi zaɓe? Kuma abin da zai yi a matsayinsa na gwamna, mai kuɗi nawa za a tara za su iya? Saboda haka kullum mutum baya zama ya ce ba shi da tunanin abin da zai shafi rayuwarsa, saboda muna so muna mun so mun yi, a ƙasar nan akwai gwamnoni, akwai 'yan majalisa, akwai shugaban ƙasa, akwai ministoci, kuma su suke tafiyar da al'amuran da duniyar mu take ciki. Idan babu ilimi, idan babu aiki, idan babu in ka ga dama kada ka jefa kuri'a ba, kada ka jefa, amma in an ce ka sayi buhun shinkafa 50,000, haka za ka saya. Ko ba haka ba? Daga 7,000 ya zama 30,000, 50,000, ba ka da ta cewa, kuma ba ka isa ka canza ba. Saboda haka farkon abin da za mu yi dukkaninmu a duk inda muke, a local government, a jiha, a tarayya, mu tsaya mu dinga tunani dan Allah, idan lokacin zaɓe ya zo, yaya za mu zaɓa wa ƙasanmu, ya za mu zaɓa wa kanmu shugabannin da suka iya aiki? Ban ce a zaɓi ɗan Tijjaniya ba, ban ce a zaɓi wata jam'iyya ba, saboda ni kullum ne magana za a ɗauka a juya, a juya, a jagwalgwala ta. Ban ce a shiga jam'iyya ba, ban ce a zaɓi wani ɗan siyasa ba, amma wajibi yawan nan namu ya zama in za a yi zaɓe a Sokoto, in za a yi zaɓe a Kano, in za a yi zaɓe a Lagos, in za a yi zaɓe a ƙasar nan, mu zama muna da hannu a zaɓar shugabanni da za su taimaka wajen maganin waɗannan matsalolin da muke gani. Kun ga Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Hadid ya ce ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. Abin da shehunan namu suke kenan ai, magadan annabawa. An zo da littafi, an karantar da mu, an yi hadisi, to amma Allah kam a nan ya tsaya. Sai ce me? Wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas. Da ya ba su Qur'ani, sai kuma ya saukar da me? Power,